Mukami 1,200 ne yake hannun yanzu gwamna. Don haka idan mutane sun yi haƙuri, kowa zai samu irin nashi ta gomashin a wannan gwamnati. Assalamu alaikum, sunana Honorable Shitu Marafa a ɗan ƙaramar hukumar Gaya. Na zo na yi tsokaci na taya kwamishinoni da aka bayan munna, kuma bisa cancanta ko bisa aƙida ko bisa dacewa. Da yawan mutane ba su san suwaye waɗanda aka ba kwamishinoni ba. Wannan kwamishinoni ba irin kwamishinoni ne na awon igiya ba, kwamishinoni ne wanda aka yi wanda suka cancanta. Duk wanda bai san me gwamnati take ciki ba shine yake magana. Kuma ita duniya da lokaci, tilka ayyamu Allah ya ce waɗannan su yi, waɗannan su yi. Duk masu ƙorafi ba san me fi da gwamnati ba. Mukami 1,200 ne yake hannun yanzu gwamna. Don haka idan mutane sun yi haƙuri, kowa zai samu irin nashi ta gomashin a wannan gwamnatin. Kuma gwamnati ce wacce ya kamata a yi abin da duk wanda ke kishinta, wanda ya tsaya mata, yake so ya ga an yi abu na kirki. Misali, yanzu duk wanda ya kalli waye Daidai ya san ƙwararren lauya ne, ya san ƙwararren mutum ne, ya san ɗan siyasa ne, ya san mu'amalar yau da gobe. Duk wanda ya kalli waye Haruna Makoda ya san gwamnati, ya san siyasa, ya iya riƙe 'yan jam'iyya, ya san yadda ake mu'amalar jam'iyya. Duk wanda ya kalli shugaban jam'iyya, duk wanda ya kalli chief of staff, duk wanda ya kalli a haka ake yin gwamnati. Ba wai idan an ce naka lalatacce ba sai kuma a ɗauko naka da bai dace ba a zo a sa a saboda ba ƙaramar hukumar ka ba ka zo kana ƙorafi. To ina kira da masu ƙorafi da masu kuka su jirkinta su yi haƙuri. Wannan gwamnati ta soma kuma za ta ishi kowa, kuma alheri ne Allah da 'yan jam'iyya da wanda suka wahalta mata. Duk wanda ya san Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, duk wanda ya san aƙida Abba, ya san mutum ne mai biyayya, ya san mutum ne da zai iya aiwatar da gwamnati da inda ta dace. Kuma ni da shi mun yi magana, mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa jagora ya gaya mana cewa in Allah ya so ya yarda wannan gwamnatin sai an yi ta, duk wanda ya sai an masa. Dan Allah ina kira da jama'a a ƙara haƙuri, a ba waɗanda aka ba muƙamai goyon baya, a zuba lokaci mu kalle yadda lokaci zai mana. Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Wannan shine abin da yake tafe da ni.